A jamhuriyar Nijar, majalisar dokoki ta gayyaci ministan tsaro domin ya je mata bayani dangane da halin tsaron ƙasar sakamakon har-haren 'yan ta'adda wanda ya kai ga kashe wasu daga cikin sojojin ƙasar a baya-bayan nan. Dan majalisa Ibrahim Halifa na ɗaya daga cikin 'yan majalisun da suka gayyato ministan, kuma ya shaidawa Abdullahi Isa dalilin ɗaukar wannan mataki a zantawarsu.
To, Haji Ibrahim Halifa, a kwanakin da suka gabata kun gayyaci ministan tsaron jamhuriyar Nijar a majalisa domin ya amsa wasu daga cikin tambayoyin ku 'yan majalisa. Makasudin kiran da kuka masa, me ke faruwa?
Yawa, abin da ya sa muka kire shi, kamar yadda doka ta tanada, a règlement intérieur na Assemblée nationale ya tanada, kamar kowane député dan majalisa yana iya ya kira minista ya mishi tambayoyi haka akan abubuwan da suke faruwa cikin lokaci. To shi ne maksudin da ya sa muka kire shi, don mun ga akwai wasu 'yan matsaloli haka na tsaro. To muka kire shi don ya zo ya dan wayan ma al'umma da kai. Shi ne maksudin kiran shi minista.
Wannan kira nashi na nuni cewa lalle a matsayin ku da 'yan majalisa kuna lura da yadda abubuwa ke gudana a ƙasar ta Nijar. Waɗanne shawarwari gare ku zuwa ga gwamnati na ganin lalle an tabbatar da tsaro da kuma ɗaukan matakai da suka dace domin kawo ƙarshen rashin tsaro a Nijar?
To, da farko dai kiran da muka yi ma minista da bai zo ba, mu da farko an ce mana kamar ministan nan ya ƙi zuwa, baya son zuwa a saurare shi. Ashe ya riga ya gaya ma sakatare janar na assembly cewa shi ya yi tahiya ne, ya tafi ƙasar Difa. To shi kuma sakatare bai faɗi wannan labari ba, shi ne sai aka yi kuskure a nan, ba mu gane ba. Mun ɗauka kamar wasu dai sun ce mana kawai kun ga ministan nan baya son zuwa. To ashe ba haka ba ne, ministan nan yana so ya zo amma baya nan. To sai daga baya sakatare ya ce da Allah mai haƙuri, ministan nan ya kire shi ya ce mishi ba zai samu dama ba, a gaba ya zo insha Allah. To shawarar da muke badawa shine ya kamata 'yan Nijar duka su zama kansu haɗe, dole sai an haɗa kai. A aji siyasa daban, yanzu wannan abu ne wanda ya shahi duka ɗan ƙasa na Nijar. Ya shahi 'yan siyasa gaba ɗaya da 'yan adawa da 'yan majorité da kowa da kowa. Ya kamata mutane su tashi tsaye da addu'a, Allah ya kawo mana saukin tashin hankali.
A ƙarshe, ɗan majalisa Halifa, wani kira gare ka zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar na ganin lalle wannan batun tsaro za a iya cewa an kawo ƙarshen sa da tare da taka rawa ta muhimman daga ɓangaren ƙungiyoyin fararen hula da su al'umma?
Yawwa, kiran da yake gare ni, ina so al'umma su yarda da aikin da President Bazoum Muhammad yake yi na ganin kawo kwanciyar hankali cikin ƙasa. Lalle yana bakin ƙoƙarin shi, kuma mun gani ya faɗi ya ce shi wannan rashin tsaro yana ma hana shi kwana. Kuma mun gani yana gudu ko ina don ya kawo mana tsaro. Muna so a yarda da shi, a yarda da sojojinmu, a yarda da mutanenmu. Insha Allah komai zai sauƙi in Allah yarda.